Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Hassan Imamu Kasim. An haife ni a wani gari ake ce ma Unguwar Kanawa, a ƙarƙashin hukumar Bakori Local Government. Mahaifina shine limamin Juma'a Unguwar Kanawa. Tun muna yara ba mu da wayo haka muka taso magani, shi ma haka ya gada wajen mahaifinsa. Malamin da muka fara karatu wanda ya ɗora mana ɗan ba, wani malami na ci mai Malam Husaini Alramma. Shi mutumin Kaba Local Government ne. Ya je garinmu da Kacirani sai ya zauna, aka tara mai almajirai. To shi ne mahaifinmu da ya ga yadda tsarin koyaushe suke da Alkur'ani, ya ɗauke mu ya kai mu wajen shi, yana da hikima ƙwarai wajen koyar da harafi, irin ba da kisra ita ce bi ɗin nan. To wannan shi ne ya koyar da mu harafi. Ni da ɗan uwana Usaini sai muka tashi muka tafi wani gari can yamma da Hunto, ana ce mai Ɗan Dimi, a ƙasar Katsina ne. Wannan gari almajirai suna taruwa a wancan lokaci, kuma suna da abinci, suna ba da sadaka abinci, suna abinci da safe, suna abinci da rana, suna abinci da dare, suna ba da sadaka. Saboda haka yana da daɗin zama ƙwarai da gaske, komai arha da sauƙi rayuwa. In dai matsala abinci ce ka je nan, to za ka ci abinci ka kai ta karatunka, sai dai in kuma neman kuɗi ko wani abu daban. To da na yi rani har sau biyu a wannan gari. A 1977 lokacin nan na haɗa tilawata a ƙarshen wani malami ya ce Malam Ahmadu. Ko shakka babu, wani Malam Ahmadu na yi fa'idanta da shi ƙwarai. Na fa'idanta shi saboda yana da ba da loga, abin da gardawa suke ce ma loga, musamman satu ko kuma ta tilawa. Zai ta lissafa maka ce wannan irin su kaza ne, irin su kaza ne, irin su kaza ne, nan suka fara suka kare kaza. Jin daɗin wannan ya sa da na rani uku a garin. Dan ne rani damuna ta faɗi sai in dawo Kano, nan mashekarun mu kenan, Ƙofar Nasarawa. Ana nan sai na tashi da Katsina, ya canza da kaɗan dume, sai na tafi wani gari ana ce mai Ikara, ƙasar Zaria ne, local government. A nan akwai wani mai darasa ce mai Malam Abdulsalam, abinda garda suke mai kirari min kum baban yabi. Shi din da wani kum yake a Ƙur'ani ko hum, to sai ka bashi haƙƙin shi, ka fito da shi. To aka samu wa lokaci wajen hum ka ce kum, ko wajen kum ka ce hum. To wani malamin Allah kore mai wannan sanin abu ne, tunda ka san su yawanci hafizan mazar ba sanin fassarar Qur'ani suka yi ba, bi ne yau da kullun, yau da kullun, yau da kullun suke gane wannan fadawa kum da hum, anhu da anhum, da ilaihim da ilaihi. To duk wannan malamin shi kuma in ka zo da siyan na maka a nan, ina jin na ya sauka ta kai kusan uku a gaban shi ta satu. To duk da haka dai ba alfahari ba, abinda na shata zuciya ta zan yi sauka ta Alƙur'ani satu sauka 10, to sai na sauka 11 ta satu, da wasali ba wasali, da waƙafi ba waƙafi, haka dai. Mun samu ƙalubale matuƙa ta harkar abinci, domin haƙiƙa ba zan ci na taɓa kwana 25 cif ban ci abinci na ƙoshi ba. Sai dai in zan kwanta in ɗan kurɓi ruwan ɗumi, in na tashi da safe shi ma ɗan kurɓi ruwan ɗumi. In mun samu ƙanzanto mu gasa nan da aka karya kenan, ƙanzanto ƙanzo ko tuwon wanda abin nan gayan shi yake nufi, sai mu sa shi a cikin gawayi ya gasu ya gasu. To kuma sai mu samu abin nan ba gishiri ba yaji ba mai, haka za mu balle shi muna ci. Wata ba za a san wani kamsa ba. To gaskiya ban zauna ganin da shawa na ji yunwa ba.
Na ji kaman na koma gida saboda wahala irin Ningi. Tilas muka baro ta. Lokacin malamin mu baya nan, iyalin shi sun an zo an ɗauke su, ba mu san inda yake. Kuma ya ban mana gonakinsa, mu za mu je mu yi noma, mu sau komai da komai, mu gyara, mu yanke, mu kawo, mu sa shi. Shekara guda baya nan. In mun yi wannan kuma ba za mu ɗauki wannan kayan amfanin gona mu ce za mu ci ba, saboda amana tsakanin malami da almajiri. Saboda haka sai dai mu shiga gari mai bara, in mun samu mu ci, in mun samu mu hakura kwanta haka. Wannan ɓangaren don samun wahala kenan gaskiya a domin wataran wahala ta sa na taɓa zuwa, ba na manta wannan abun. Na shiga muku wata magana yau, na sanar ce challenging kace ko ƙalubale. Wallahi wani yaro, ni na kwana ban ci ba, na tashi ban ci ba, na wuni ban samu. Na je irin kalan gonar gyaɗa ke shuka gyaɗan nan, na tona, na tona, ban samu wacce zan zo in gasa in ci ba. Haka muka zo na sharo ɗin da na kwanta, na tashi, sai na ga wani yaro yana gasa tuwo. Kolo ne haka, almajiri. So suna shiga cikin gida su yo bara. Yaro ya ce ƙoshi har ya aje. Wannan shekara da aka yi bayan an yi kwakuduba ne ko da shekara ɗaya ne, a kotun da aka yi kwakuduba wajen ƙasa Hadeja. To ta gangaro hannun wajen. Yaron yana gasa wannan abu ne, yana gabari ya kusa gasuwa, yana gefe kan gargari. Ba jin kun san gargari, itacen da ake koya makaranta da shi, ake gwari, ake sa wuta, gunguma kai gunguma a haɗa wacce ake karatu da ita, tunda ba lantarki. Sai na ɗauko buta kawai na ce je ɗebo mu ruwa. Shi a lokacin bai sai ce ba zai je ɗebo ruwa nan ba, amma yana tsoron tuwon shi. Ni kuma Allah Allah yake tafi, tila zai tafi, na zare mai ido. Yana tafiya, wallahi da na kare kwa zai ɗebo ruwa, kai ya ɗauki hoton nan, na karkaɗa ƙurar da tokar da komi, ina gutsura, ina ce yana ƙona ni. Haka masifa da yunwa, haka na cinye abinci ne. Ya zo ya tsuru tsuru gaba tuwon shi, shi bai sai ce mai ina tuwon shi ba, bai isa ba. A wajen kwanciya makwanci na ma samu wani ƙalubale wanda hakika yana jin na yi kwanaki ba na iya bacci. Ashe ƙasa shimfiɗa tamu inda aka muke turɓaya ce, ba daban siminti ba komai, ƙasa ce za ka shimfiɗa, kana ƙasa kana kan shimfiɗa, shimfiɗa ta yayyage. Allah ya malam, in ka zo ka kwanta sai dai ka riga sa hannunka kana ciro tsutsa a cikin tsakanin yan yatsunka na kafa ta shiga. Haka zaka da ka fara bacci zaka ta shiga tsakanin yanka kana abin tilas ka tashi ka zauna. Wannan shekara tilas ma muka haƙura da kwanciya, sai dai mu riƙa kwana karatu tilawa. To idan bacci a dole ka samu rashin lafiya saboda yanayi. Sai da aka yi ruwan sama muka je muka yi bariyar mu, muka yi kwadago, muka samu kuɗi, muka je muka so hoda ko sharsa je ko me ni dai na abin dai kashe kwari. Da muka zo muka buɗe, muka zo muka buɗe, muka cire tabarmu, muka tona wannan ƙuras, sai ga tsutsa turmus, tsutsa. Muka yi ta feshe ta bangon ko dai abin nan da kusan kuɗin cizo, kuɗi bara na mai cizon tsiya. Tun da ka sama ƙasa shine, idan ka ɗaga tabarma ka zazzage shi ne, ba yadda za ka iya bacci. Wannan abu shi ma gaskiya ba na mantawa da shi, na ji takaici ƙwarai da gaske, na ji rashin daɗi. Tabbas na ji rashin jin daɗi. Larurar idanun ta same ni ne a lokacin da ni ban san larura ce ta same ni ba. Domin wani idan na dama, ƙwaya ido na dama ya daɗe ba gani, ban san ba na gani da shi ba. Abin da nake ganewa kawai idan ina karatu zan ga ba na ganin harafin da sai da aka ɗauki dogon lokaci haka ban san ba na gani da shi ba. Sai da muka je aikin Maka wata shekara 2006, mun kusa dawowa daga aikin Maka da ni da abokina Mamanda, saura bai fi kwana 3 ko 4 ba mu dawo. Muka zo muka daɗe a Madina, muka yi ziyara. Ana gani dishi-dishi, ta ce ma da to fitilolin nan su ma sun koma irin Najeriya ne ko kuwa aka sai suna tangaranci tangaranci, akwai matsala. Muka Taho gida, na ɗauka ko bacci ne ko ba. Idan na kwanta da safe, na tashi na ga rana kamar bata fito ba. Ka ce rana ta buɗe tangaran fa. Na ce to gaskiya na samu matsala a idona. Sai na nemi shugabanmu, na ce bayan da lafiya, raka na asibiti a duba mu idona. Sai ce gobe gobe za mu tafi, ka je in ka zo Kano tuna maka ka je asibitin Maka. Na haƙura, na zo dai gida dishi dishi nake ganin mutane, kaɗan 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 nake ganin mutane. Da muka za su wata aka duba ni, aka ce min gaskiya wannan idan ma kwata kwata ya mutu, bana gani da shi. Wannan shi ma ya kamu ne, ya ci kashi 60 cikin 100, saura kashi 40 ya rufe. Gaskiya yan uwana, ji rashin hankali na ya tashi matuƙa. Aka ce saura kashi 40 a cikin wannan ko totally ma ya lalace. So me abin ya suka ce za su yi ƙoƙari a yi maza a yi attacking din wannan ta tsaya haka. Idan ta tsaya, to Allah da zan ta amfani da shi har rana ta inda zan bi ka'idoji na ceto. Haka yi aiki. Bayan kusan shekara guda sai na kuma suka ce, na ce to wannan gashi kun sha mutu, amma ya nemi ciwo. Aka duba, aka duba, aka ce shi ma za a yi mai aiki, amma gaskiya zai wahala ya dawo. Aka yi mai aiki. Bayan shekara guda, shekara 2 kenan, sai aka na ji dai ba na iya bacci, ciwo gaba ɗayansu. Ya auna ne, sai ce gaskiya in rage zirga-zirga, in riƙa zama waje da in ji wani Dr. Faruku, mutum ko Pakistan ne, shi ne sababbin likitocin na wannan lokaci. Daga sanan hen tare Abi Talib can na bar kasuwa, da a kasuwa nake. Ya kuma ya duba ne, bani magani, ya ce zai tura ni Magarib, Saudiya kenan. Akwai wani shahararren likita ce mai Dr. Walid a Turki, ce shi kaɗai zai tura a duniya wajen zai iya ganin idan nan nawa. Amma yanzu riƙa shan magani ina manage. Yan uwa musulmi, ina komawa kasuwa bayan ya bani wannan kwanakin cewa in huta, ina shan magani, ina dan gani kaɗan kaɗan. Ba na man cewa mun yi sallar la'asar, ni na jagorancin la'asar ɗin nan a saman benen kantina gidan Umar Kasu. Ina gama sallama ta sallar asar, na yi waiwaya dama ta ne sallama, na juyo haguna ne sallama, kawai sai na gana abu kamar haza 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 haza, kif sai ya zo rufe idona. Shikenan na gama tasbihi na ne komi, sai ce mutane kai ba na gani, ku sauka da ni. Kuma magaci na ya kamo ni, ya sauko da ni tun akan bene, ya ajiye ni cikin kanti. Sai ce ma yara na gaskiya ba na gani. To a taƙaice dai gaskiya a wannan lokaci na ji rashin daɗi, na ji damuwa, na ji damuwa. Sai Allah ya kawo mu wani tunani, ce to wai akwai wanda aka haifa ma tun da ya zo duniya shi kwata-kwata bai taɓa gani ba, ba mai taɓa gani ba, kuma arne ne, kuma wuta zai tafi, zai mutu a kafirci. Ni ko da nake musulmi, alhamdulillah, na ga abubuwa shekara na, kuma idan ma na samu kaina akwai wanda sai ya yi ma. Yan uwan musulmi, kawai da wannan tunani zama shikenan, sai ji ne kawai duk na abu nan, duk wata damuwa ma Allah ya ce mai. Kafin in samu wannan larurar, ina jin na kai kusan shekara 5 akalla ko 4, kwata-kwata ba na iya ganin harafi ma kwata-kwata. Ko da na sa gilas sai dai ga dum haka. To sai dai shi Qur'ani idan Allah sa ka haddace shi har kai rubuta ka abu, kai satin shi, ina nufin ka je kai satin, kai komai kai kawo. To duk sanda ka za karanta kawai ganin harfan za ka kai kawai suna zo, ko da kowa da yadda Allah ke sha mai a zuciyar shi, za ganin ayoyin ne kawai suna zuwa, harfan suna zuwa, waƙafan suna zuwa, komai gashi haka za ka shi a rubuce a cikin zuciyarka. Yanzu idan na karanta wani ina karanta allo na wanda shi ne karanta da shi, duk inda shafin shi ya kare da suman da yana ganin shi kamar gashi na rubuce. Saboda haka wannan Allah ya zauna shi a zuciyata, alhamdulillah, la fakara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب.
فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير.